Wani athari in ya inganta, an tambayi Abdullahi dan Mas'ud: "Kaifa kuntum tastaqbiluna shahara Ramadan?" Wai ku sahabbai, wani shiri kuke yi na tarban watan Ramadan? Kala radiyallahu anhu, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce: "Ma kana ahaduna yajra'u an yastaqbila Ramadan wa fi qalbihi mithqalu dharrati hiqdin ala akihi almuslim." Yace ko da gigin wasa ɗaya daga cikinmu ba wadda zai sake Ramadan, jaririn wata na Ramadan ya shigo, ya same shi akwai kulli a zuciyarsa ko kamar ƙwayar zarra akan ɗan uwansa musulmi. Ma kana ahaduna yajra'u an yastaqbila al-hilal wa fi qalbihi mithqalu dharrati hiqdin ala akihi al-muslim. Yace ko da gigin wasa ba ɗaya daga cikin musahabbai wadda jaririn watan Ramadan zai kama kuma a zuciyarsa akwai ƙiyayya ko gaba da wani ɗan uwansa musulmi. Duk wannan yana daga cikin abin da ake shirya mishi. Mun karanta, 'yan uwa masu albarka, daren farko na watan Ramadan idan ya shiga, idza kana awwalu lailatin min Ramadan, idan daren farko na watan Ramadan ya shigo, aka ce yau an ga wata, yau an ga wata, wannan dare na farko da aka ce an ga wata, suffidati shayatin wa maradatul jin. Annabi ya ce akan ɗaure shaidanu da kangararrun aljanu, fitinannu waɗanda suka addabi al'umma, batar da al'umma. Ubangiji zai ce a kama su a ɗaure su. Shi yasa a Ramadan idan ka ga mutum kangararre, to shi ma shaidani ne mai cin gashin kansa. Yanzu za ka gani ana fara tarawihi, za ka ga har 'yan shaye-shayen nan duk sun zo sun fara tarawihi, saboda iyayen gidan duk an ɗaure su. To in ka ga mutum a Ramadan ɗin ma ya ƙiya ladabtu, to shi kansa kangararre ne mai cin gashin kansa. Wa gullikat abwabun nar, za a kama ƙofofin wuta a kule, falam yuftah minha babun, ba ƙofa da za a buɗe. Wa futihat abwabul janna, za a buɗe ƙofofin aljanna, falam yuglaq minha babun, ba wata ƙofa da za a kama a buɗe. Annabi sai ce wa yunadi munadi, sai wani mai kira, wani mai shela sai yayi shela. Wannan shelan tun daren farko na watan Ramadan za a fara. Ya bagi alkhairi akbil, ya kai mai neman alkhairi, ka buga nan kana neman ka dace, ka buga nan kana neman ka dace, ka buga nan ayyukan alkhairi, ka yi nan da'a ma Allah. Sai mala'ikan ya ce akbil, ka fiskanto. Wa ya bagi sharri, ya mai fafutukan sharri, mai aikata sharri, aksir, za a ce kai ma ka taka ma kanka birki. Idan watan Ramadan ya kama, a kowane wata, a kowane sati, a kowace rana, saƙon Allah saƙon Allah ne, kuma in kai zai iya zama sanadiyar halakarka. Amma idan watan Ramadan ya kama, Annabi ya ce akwai shela na musamman, duk wani mai aikata laifi Allah zai ce a sanar da shi ya shiga ruwan hankalinsa. Duk wani mai aikata laifi Allah zai ce a sanar da shi ya shiga ruwan hankalinsa, ya kiyayi saba ma Allah. Ya bagiyar sharri aksir, ya kai mai neman aikata sharri, ka tsaya ka taka ma kanka birki. To idan mutum ya ƙi ji a watan Ramadan, zai ci gaba da aikata abubuwan da yake aikatawa na saba ma Allah, to lalacewa zai, lalacewa zai. ‘Yan uwa masu albarka, idan Ramadan ya shigo, a iya alkairan da Allah ya tara a watan Ramadan na gafara, na rahama, karɓan tuba, ‘yanta bayi, duk.
Dukkan waɗannan alkhairi aka ce mutum bai dace ba ga su Lailatul Qadari, to Annabi ya ce dama ba shi da rabo ne, dama ba shi da rabo ne. Walillahi utaqa'u minan nari, Allah yana da waɗanda yake yantawa daga wuta. Wa zalika fi kulli laila, kowane dare na Ramadan har daren ƙarshe da za a yi bankwana da Ramadan, duk dare, duk dare sai an ware waɗansu dubban bayi an yanta su daga wuta. To aka ce duk wannan rahamar mutum bai riske ta ba, to na daga cikin abin da zai sa ka gagara shiga ƙarƙashin yanta wannan da samun rahaman nan shine ci gaba da saba ma Allah a lokacin da ake wannan rabo. Jama'a, mun fahimta? An ce za a kule kofan wuta, an ce za a buɗe kofan aljanna. Ai ana nuna maka wani lokaci ne da za a yi alkhairi wa bayin Allah. To idan mutum a Ramadan bai kiyayi sabon Allah ba, idan mutum a Ramadan bai kiyayi sabon Allah ba, ƙarshe hau za ta bi haushi. Eh, domin lokacin rabon rahamar ce, lokacin rabon aljannan ne, lokacin yanta bayi ne daga wuta. Kai kuma a daidai lokacin sai ka ci gaba da saba ma Allah. Kaga ai ka nuna baka so, ai ka nuna baka so. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Anas dan Malik, ya ce inna hadha shahr qad hadarakum, wannan wata na Ramadan ya halarto muku. Ga watan Ramadan ya zo. Annabi ya ce ga watan Ramadan ya zo. Sai ya ce wa fihi lailatun khairun min alfi shahrin. Annabi ya ce kun ga a cikin watan Ramadan akwai wani dare, shine daren Lailatul Qadari, khairun min alfi shahrin. Alkhairin da ke cikin daren, alkhairin da ke tattare da wannan daren, idan mutum ya dace da wata da'a a cikin wannan daren, karatun Alkur'ani ne, sadaka ne, sallah ne, addu'a ne, ya dace da da'a ma Allah da wannan daren, to abin da zai riska ya fi watanni 1000 da za a ba shi dama ya yi da'a a cikinsu in ya dace da wannan. Wannan kan ai nassin Alkur'ani.
إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع.
Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Allah ce mun saukar da wannan Alqur'ani, Allah ya ce a daren Lailatul Qadr. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Allah ce kai ka san Lailatul Qadr kuwa? Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin. Lailatul Qadri ita kadanta, Allah ce tafi watanni 1000 alkhairi, inda za a mutum zai dace da Lailatul Qadri. Wannan kuma bai samu Lailatul Qadari ba, a bashi kamar shekara 84 a ce yayi ta da'a, ba zai kamo wannan da ya dace da Lailatul Qadari ba. A wata sura ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka.
أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين.
Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Allah ce mun saukar da Alqur'ani a cikin wani dare mai albarka, shine Lailatul Qadari. Kaji Allah ya ambace shi lailatul mubaraka.
Dare ne mai albarka. Inna kunna mursilin fiha yuf inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin Hakim. Allah ya ce a cikin daren ake karkasa kowane al'amari da Allah ya tsara. Idan daren ya zo, to za a yi budget a daren. Wane da wacce aurensu, jarin wane, harkar wane, a daren Lailatul Qadari ake kasafi, sai a miƙa wannan na shekara guda ne. Amin, amin. Fiha yufraqu kullu amrin Hakim. A cikin wannan dare ake karkasa kowane al'amari da Allah ya hukunta wanda ya tabbatar da shi. To Annabi ya ce a cikin wannan wata na Ramadan, lailatun khairun min alfi shaharin, akwai wani dare wadda alkhairinsa ya fi watanni 1000. Man hurimaha, Annabi ya ce duk wadda aka haramtawa alkhairin wannan dare, aka ce an yi kason ba shi da rabo, faqad hurima alkhaira kullahu. Annabi ya ce to an haramta mai alkhairi duka, ba shi da rabo ne, ba shi da rabo. Annabi sai ce wala yuhram khairaha illa mahrum, ba kuma wadda za a haramta ma alkhairan Lailatul Qadari, Annabi ya ce sai maras rabo. To duk abinda ke taimaka wa mutum a yi wannan kasafi ya zam ya tashi ba shi da rabo shine kabi Ramadanan har Ramadanan, kabi Ramadanan har Ramadanan a cikin sabon Allah.